Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Miti wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana share. Miti kashi na 8. Bayan an gama ɗaurin aure, sai aka ci gaba da gudanar da liyafar da aka shirya. Daga nan kuma aka yi sallar la'asar, sannan manyan malamai suka rinka ba da tasu gudunmuwa, inda suka rinka ba da shawarwari ga angwayen da amaran. Su ne ba a tashi a walimar ba sai goshin mangariba. Nan kuma aka yi sallah, aka ci abinci, aka kuma yi isha'i. Daga bisani fagen ya zama na alarammomin Malam Suleiman ne ya hau ya rinka rera karatun Alkur'ani mai girma, inda sautin shi mai daɗin sauraro ya rinka ratsa cikin anguwar ta ko'ina. Karfe 9:25 na daren, Yusuf na kwance a falon shi kaɗai, abin duniya duk ya ishe shi, amma kuma yana ƙoƙarin nema wa kanshi da biyayyen shi mafita ne, kuma a tsarin shi ya samo musu ma mafitan. Adam da Ahmad kuma suna can suna fama da abokansu da suka samu halartuwa wajen bikin. Daga nesa yake jin surutunsu, alamun nan fat ɗin shi suke zuwa. Ɗan gajeren tsaki ya ja gami da juya kan shi, ya lumshe idonsa kamar mai yin bacci. Iska ya ɗan furza. Cikin ransa ya ce yake cewa, ko waye ya gayyato min waɗannan farot ɗin mutanen, bakin su baya iya shiru. Na san kuma ba aikin kowa ba ne sai na Adam. Duk yanzu za su zo su matsa wa rayuwata. Ya kuma jan tsaki daidai lokacin suka isa a tsakiyar falon. Mamaki na yi sosai ganin waɗanda suka zo ɗin. Su Lamido on top ne na ruwan kashe gobara, gefen shi kuma Kamal ne angon Yusra a ɗalibina. Daga ɗaya gefen kuma Modibbo ne angon Bilkisu, me ke faruwa? Bayan shi kuma Yaya Habib ne ni da Yaya Habib, can kuma gefen Jalal ne na Jalaluddin. Abun mamaki, sai ga wasu masu kama sak, la na gane su, ashe Hassan da Husaini ne na littafin 'Yar Fulani na Aisha Aliyu Garkuwa. Cikin gajiya suka zazzauna. Lamiɗo ne ya zauna gefen Yusuf, ya ɗan harare shi yana, "Wallahi kai dai ka dai ji jiki, mutum sai baƙin hali, kai kuma sai shegen surutun tsiya ko?" "Eh, an yi ɗin bakinka konawa." Nan kuma ya juya gun Kamal ya ɗan yi dariya. Dariyar tsokana ya ce, "Kai Kamalu, dama ashe kana iya barin Asran ka taka ka zo wani wajen? Kai dai Lamido ɗan duniya ne." "To duk naci na kai ka ne kai da Modibbo," cewar Kamal kenan. Gaba ɗaya suka yi dariya. Cikin ƙasaita Modibbo ya harare su, "Wallahi kun dai kun ji jiki, yara ƙanana da ku sai baƙin jaraban tsiya." Hararar shi Lamido yana, "Ni kam na fi ƙarfin yaro, sai dai kai ko 'yan Kamal ne yaron ɗan, wallahi ni kam na wuce yaro." Hussein ne ya karɓe zancen da cewa, "Ai wallahi Kamal kam da Lamido da Modibbo layin ku ɗaya." Habib ne ya ce, "Kamal ai shi ba daga baya ba fa." Harara Kamal ɗin ya watsa masa yana, "Aiko aiko wallahi ni kam na ɗaga ƙafa kusan shekaru 2 ina haƙuri." Lamido ne ya ce, "To shi ya sanya ka so ka cinye bakin 'yar mutane, tsabar kiss ne har da kumbura mata lips. Yo da an barka cinye bakin za ka yi ko kuwa Kamalu?" Adam ne ya ce, "Kai fa on top, layin ku ɗaya da Kamal, don wallahi ba ku da sauƙi." Yusuf ne ya kalli Hassan ya ce, "Ya ne Sarki Hassan, ka yi shiru ko ɗaya kenan, ko da yake nan na san kai ba irin su a kukuturin nan ba ne, iyayen jaraba ba su da aiki sai na zancen mata." Lamiɗo ne ya watsa mai harara, "Yanzu kai kuma Yusuf har kana da bakin magana ne? Duk jarabar mu mun kai ka ne?" Dariya suka yi sosai ga baki ɗayansu. Kamal ya ce, "Har kai da Modibbo bai har kai Modibbo bai kai ku ba." Jalal ne ya ce, "Ji ɗan iska Kamal, kai ware kanka kake a cikin jarababbun, ai ku duk mota ɗaya ce ta ɗebo ku." Lamido ne ya ce, "Kun san Allah, mu ture batun zolaya kawai dai, mu jarababbun ake gani da yake mu ba ma iya ɓoyewa ko daurewa, ba mu iya ɓoyewa ko daurewa." Ya nuna Hassan da Yusuf ya ce, "Wallahi kun ga waɗannan munafukan masu ƙifƙif da idanu sun fi mu." Yusuf ya kai mai bugu ya ce, "Kauce kauce." Da sauri Jalal na.
Kauce da sauri. Jalan na kai Lamido abun kuma har da 'yar sharri ne. Da sauri ya kalli Yusuf yana nuna lips ɗin shi, ya ce, "Ka gan shi ko? Wallahi zabar fitinar sace ta sa baya taɓa buɗe idon sa ya ware sai kalli gari, don da zaran ya gama ce yake dabircewa ya ta rawan sanyi." Cikin dariya Habib ya ce, "Kai Lamido, dama rawan sanyi da Yusuf ke yawan yi lokuta da dama, ashe abin ne ke motsawa sosai ma kuwa. Kaga ƙananan inda ya nuna shi nan da baya buɗewa, kaga 'yan ƙananan idanun shi nan da baya buɗewa ya ga gari ko? To wallahi sha'awar na tashi zaka ga sun firfito sun yi waje. A take zaka ga idan yayi jajir, leɓen bakinsa jajayen nan sai ka ga suna ta rawa tamkar mai jin sanyi, sai wani kamo leɓen shi na ƙasa ya rinka tsotsa sai sun yi fari tas, ya wani sa hannunsa ya damƙe mararsa ya rinka mammatse cinya yana hana ta tasowa, ya rinka rawar sanyi gaba ɗayansa, ya rinka yi wa mutane barin baki, sai ka ji shi yana wani jarababbe kawai. Wai a hakan kuke cewa Yusuf na da dauriya." Duka Yusuf ɗin ya kai mai tare da miƙewa yana ƙoƙarin shigewa bedroom, yana miƙa yana mamma. Mujahid ne da yanzu ya shigo ya ce, "Wallahi zancen ka gaskiya ne, dan yanzu miƙar nan da yake abin ne yake motsa, dan an kira sunan mata kawai yanzu haka magana zai je magani zai je ya sha." Duk suka yi dariya suna tafa. Ido Lamido ya kashe wa Yusuf yana kaɗai san ya san ba ƙarya muke, ni dai na san ba ƙarya muke maka ba ko? Hassan ne ya ce, "Komai dai menene, ko ma dai menene, ai muna iya controlling ɗin sha'awar, ba ma danne 'ya'yan mutane kam." Kamal ne ya ce, "Ai ku kwa kashe kanku wata rana." Habib ya ce, "Bar 'yan renin wayo, ai shi kam Hassan ya san azabar da ya sha da 'yar Fulani da ƙaurace mai Jalal ƙaurace mai da 'yar Fulani da ta ƙaurace mai." Jalal ya yi dariya ya ce, "Ka san wai su sun iya fulaku." Kamal ya ce, "Wa ya ce ma ana fulaku akan abin nan?" Hussein ya kalli Ahmad ce, "Wannan kuma da ya wani tsamure zai iya tsinana wani abin kirkin ko dai sai mun kawo kafi doki mun kawo kafin doki mun baka ka sha." Duk suka kece da dariya. Cikin sanyin yanayin shi ya ce, Kai dai mai ya kawo idan ka kaina, kai dai maye, me ya kawo idan ka kaina? Ni ko na agazawa ƙanwata ce za ta yi haƙuri da ni." Kamal ya ce, "Ka bani ka banu gara ka miƙe, don wallahi mata ba sa son lusarin namiji." Yusuf ne ya katse musu dariya da suke ta yi don shaƙiyanci. "Kai biyayye, ina magani na?" Adam ya ce, "Tab, yo ni na san inda ka ajiye abinka." Cikin haɗa fuska ya ce, "Ka sani kam, ka sani sarai, ai dama kai ne kullum kake kwashe mini abin nan kana zubarwa." Dariya sosai Modibbo yake yi yana nuna idan Yusuf da suka firfito, sai zare su yake yi, sai wani sheƙi suke yi da ƙwalla tab a ciki kamar mai shirin yin kuka. Kamal ya ce, "Abin ya motsa kenan." Lamido ya ce, In ka musu in ɗauki maka in kai musu in ɗauka maka amaryarka, don mu kam baƙin sauƙi ne, za mu ba ku fili." Haka dai suka yi ta yi wa juna tsiya. Bayan an gama biki, duk baƙi sun kokkoma sai 'yan kaɗan da suka rage gidajen amaran masu. A gidan Adam, a hankali ya sallama tare da shiga cikin bedroom ɗin nasu. Cikin nishaɗi ya ajiyar hat don wani sanyi da ƙamshi da ya ji yana ratsa gaban jikinsa. Ɗaki kam ya haɗu iya haɗuwa. Amarya Amira ce ke zaune kan gadon, tana sanye da kaya na alfarma, sai ƙyalli goshinta ke yi. Cikin takun shauƙi ya isa gare ta. Hannu ya miƙa mata alamar ta kama shi zai jawo ta ta sauko. Cikin jin kunya da bata jin tana yi wa ɗan uwanta ba, yayanta kuma mijinta a yau. Cikin yanayin mamaki ya ce, "Mira, yau kuma kunya ta kike ji?" Ya ɗan rankwafo ya jawo ta tsaye tana fuskantar juna, ya sa hannun shi ya tallafo fuskar ta, ya ɗan zuba mata ido. Cikin wata irin muryar da ba ta taɓa jin ya Adam ɗin nata da shi ba sai yau ya ce, "Please Mira, kar ki bari wata baƙuwar kunya ta cutar da mu." Shiru dai ta yi, don haka kawai ta tsinci kanta da jin kunyar tasa. "Kin ji ko Mira na?" Kai ta gyaɗa alamar ya. Hannunta ya ja ya kai ta bakin ƙofar toilet ya ce, "Shiga ki alwala." "To," ta ce mai.
Gami da shigewa ciki, shi ma alwalan ya je ya yi a gefen shi. Yana shiga ya same ta a zaune. Darduma ya shimfiɗa da musu suka yi nafila raka'a biyu. Bayan ya yi ta jero musu addu'o'i suka shafa. Za ta tashi ya jawo ta ta zauna, ledar da ya shigo da ita ya buɗe. Gasasshiyar kaza ce mai ɗan romo-romo, sai jus kala biyu masu sanyi. Kai tsaye shi ya rinƙa bata a baki. Cikin kunya take karɓa. Haka dai suka ci suka sha. Ƙarfe 11:15 na daren Adam ya jawo amaryarsa jikinsa gami da kashe hasken ɗakin. Cikin ɗan jin tsoro ta fara ɗan ture shi, a hankali ya kai bakin shi daidai kan kunnenta. Yana furta mata zantuka masu kama da darasi mai wuyar fahimta, don kuma hannun shi ya fara isar da saƙo gare ta. Sosai ta tsorata jin yadda yayan nata ya rikice mata a yau ɗin. Hannun shi ya zura cikin rigar jikinta har zuwa ƙirjinta. Firgita ta yi sosai jin yadda yake sarrafa ta. Cikin muryar tsoro da ƙoƙarin yin kuka ta kamo hannun shi tana, "Ka yi haƙuri, wallahi tsoro nake ji ya Adam, na tuba." Kai ya ringa girgiza mata yana magana cikin wuya da tsananin buƙatuwa. "Ka yi haƙuri, ki yi haƙuri Mira, ba zan iya ba, wallahi ba zan iya jure wannan daren ya kauce min ba." A haka dai cikin hikima ya raba ta da budurcinta. Ƙarfe 3 daidai Adam ya samu nutsuwa, yayin da ita ko Amira ta sha kukanta, shi koye ta faman lallashi, da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta ta yi wanka bayan ya ɗan gasa mata jikinta. A nan suka samu suka yi bacci mai daɗi da nishaɗi. A gidan Ahmad kuwa, tun da ya shigo gidan ya wuce ɗaki shi kan gado ya faɗa cikin ƙuncin zuciya da zafin rayuwa. A hankali yake furta, "Ashe dama haka rayuwa za ta kasance mini, ashe wannan daren da nake ta yi wa tanadi da shiryawa da burin mallakar Aisha, ashe hakan ba zai kasance min ba. Sannan ƙaddara ta haɗa ni da Maryam ‘yar uwata a matsayin mata." Wani ɗaci ya je yana tunƙararsa daga tokaro masa daga cikin maƙoshinsa. Cikin murya mai rauni ya ce, "I'm so sorry Aisha, ki gafarce ni ƙanwata, da na san ba zan aure ki ba, da ba zan dasa miki sona a zuciyarki ba. Wallahi da na sani da na bar abin a zuciyata ni kaɗai, da ko ba komai ban cutar da ke ba." Cikin zafin rayuwa da ta juya mai baya yake ta faɗin, "Wallahi da ina da yadda zan yi in sa biyayye na son ki a ran shi, da na saka mishi, don da ko ba komai zai kula mini da ke. Amma ban da damar sa so ko ƙiyayya a zuciyar ɗan adam." Zogi sosai zuciyarsa ke yi, hannun shi ya saka ya danne kan ƙahon zuciyarsa yanda gaba ɗaya jikin shi ya ɗauki ɓari. Ga wani zufa da yake ta keto mai ta ko'ina. Sosai yake jin azabar ciwon zuciya, cikin rawan baki ya rinka surutai masu ban tausayi. Kusan a haka ya kwana, sai sunan Aisha da yake ta kira yana, "Ki gafarce ni." Amarya Maryamu kuma dama ta yi zaton haka, don tun da aka haɗa ta da ya Ahmad, wanda ta san ba ita ce burin ran shi ba, tabbas ta sa ranta wannan abu zai iya faruwa. Shi yasa tun daga 12 yayi bata gan shi ba, ga tsoron da take ji, gida shiru sai ita kaɗai. A haka ta fito falon, cak ta tsaya jin sautin kukan da Ahmad ɗin ke yi da sambatun da yake cikin raunin murya da halin kuncin rayuwa. A hankali ta ƙarasa bakin ƙofar, lokacin da kuma tausayin ɗan uwan nata kuma mijinta ya rinƙa ratsa ƙahon zuciyarta. Nan ta zame a wurin ta rinƙa kuka mai tsuma rai. A haka suka kwana, shi yana ciki yana nashi kukan, ita ko tana bakin ƙofarsa. A haka kuma rayuwa ta ci gaba da tafiya a gare su. Yau kwana 7 kenan da yin bikin, kuma Lamido shi ba su koma ba, shi ya sanya Yusuf ke ɗan jin dama dama. Tabbas ya ji kewar yan uwansa, amma Lamido na ɗebe mai kewa sosai. Su ma kuma su Ahmad sukan zo su yi ta hira. Adam ne ma bai cika zuwa ba, da yake shi rayuwar auren shi daɗi ne ke tafiya. Yau Asabar kuma yau ne Lamido zai koma Yola shi da inna shi, tafiyar yamma za su yi, shi yasa ba su tafi ba har yanzu. Bayan sun yi sallah azahar ne suna dawowa gida, Lamido ya kalli Yusuf ya ce, "Kai banza fa koma, kai ba zan fa koma ban je gidan su Ahmad ba." "To me nawa da kake gaya min zan hana ka zuwa ne? Ban son iskanci fa Yusuf, ai dai ka sani tare za mu je kam ko?" "A'a, ni kan ba za ni ba." "Haba Yusuf, idan su Ahmad gidan su Ahmad din ne kake cewa ba za ka je ba? Ka tuna fa, ka san ko su waye Ahmad ɗinka ne fa. Biyayyanka da Adam ɗinka, ‘yan uwanka, abokanka, aminanka, shin ko ka manta matsayinsu ne a gare ka? Yusuf, ko zargin su Ahmad kake da laifin da ba nasu ba?" Hannun shi ya kamo cikin tunasarwa ya ce, "Yusuf, Ka dawo cikin hayyacinka. Kai ya jinjina gami da cije lips ɗin shi, ya kalli Lamiɗon ya ce, hankali na tashi yake yi a koda yaushe in na ga halin da Ahmad ke ciki. Kaga fa lokacin da ya yadda biyayye na ya fita hayyacinsa gaba ɗaya, ya birkice, farin ciki ya bar rayuwarsa. To in ban da abin ka Yusuf, ai yanzu ya kamata ka nuna wa ɗan uwanka kulawa. Kai ya ɗan jinjina ya ce, to shikenan, mu tafi. Gidan Adam suka fara shiga. A falo suka same su, Adam na zaune kan three-seater, Amira ko na kwance ta yi filo da cinyarsa suna hira. Jin sallamar su ya sa Adam miƙewa. Da sauri ya buɗe musu ƙofa, suna ganin juna Adam ya miƙa wa Lamiɗo hannu, cikin wasa suka tafa. Lamiɗo ya kalle shi da kyau ya ce, ka ji ɗan ɗan duniya, kana sha'aninka shi yasa ka wani share mu, yau kwana nawa baka je gida ba? Kai on top, ban san shari, shekaran jiyan can ma fa na je ko biyayye, ai ka tuna. Ya faɗa yana kallon fuskar Yusuf ɗin. Harara Yusuf ɗin ya watsa masa gami da cewa, to ni dai ka kama kanka, don wallahi na ga alama zaka ja mana raini gun yarinyar nan. Yo raini kuma na nawa, tunda na ga gadon baccinsa ta kuma yi wa marasa kallon tsaf, ai raini ya ƙare a nan, cewar Lamiɗo kenan. Adam ya ce, bar ɗan iska, shi ma zai ware ni wannan wuri, in ka san daɗin da ya ƙunsa ai ba ka yi taurin kai ba. Dariya sosai Lamiɗo ya, shi kuma cikin takaici ya ce, wallahi tallahi kun ji na muku rantsuwar musulmi ko? To wallahi ni kam har abada, har abada ba ni ba Aisha kam, ko da ko mata sun ƙare a duniya, ko da zan rasa raina ne. Adam ya kalle cikin mamaki ce, ni kuma na tabbata kana tare da wahala wata rana. Daidai lokacin suka zazzauna kan kujera cikin jin kunya, Amira ta kawo musu drinks masu sanyi ta gaida su. Ganin yadda Hamma Yusuf ɗin ya murtuke fuska yasa ta wuce kicin ɗinta ta ci gaba da aikinta. Basu daɗe ba Yusuf ya miƙe ya ce su tafi gidan Ahmad. A bakin gate suka yi karo da shi yana ƙoƙarin shiga mota. Cikin tsoro da firgici da tsananin kaɗuwa suka isa gun shi. Da sauri Yusuf ya kamo hannun shi ya riƙe cikin mamaki da kaɗuwa da tsabar firgici. Cikin kaɗuwa ya ce, biyayya, muke damun ka? Baka da lafiya ko? Shi yasa ya kwana 2 baka je gida ba ko? Shiru dai bai yi magana ba. Cikin damuwa ya ce, haba Ahmad, ya ina magana ka yi shiru? Ji yadda gaba ɗaya ka rame. Ashe dama shi ya sanya kake yawan sa manyan kaya don ka ɓoye yadda ka sauya ne? Cikin yanayin shi na sanyin hali da kawaici da haƙuri ya murmushin ƙarfin hali da ƙoƙarin ɓoye halin da yake cike ce, ni wallahi matsalata da kai kenan, saurin ruɗewa. Ji fa yadda ka wani gigice kana ta jero mini tambayoyi. To wace tambayar da ɗaya na san to wace tambaya ɗaya na san zan amsa maka? Adam ne ya ce, ka gaya mana gaskiya, ya faɗa cikin son gane me Ahmad ɗin ke son ɓoye musu. Dariya ya cikin ƙarfin hali ce, bani da wata matsala ne kam. Cikin ƙura masa ido ya ce, ka tabbata? Yes, bani da matsala, ya faɗa yana kamo hannun Lamido. Ya ce, on top, mu isa, kun zo kun tsai da shi a waje. Yusuf ne ya kira shi, biyayye. Na'am, ya amsa masa. Ya ce, juyo ka kalle ni. Cikin dariyar tausayawa kansa da kansu ya ce, an ƙi ka kalle, an ƙi, an ƙi juyowa. Da sauri Yusuf ya sha gaban shi ya ce, na ce ka kalli ƙwayar idona ka ce mini baka da matsala. Cikin sauri ya ƙasa da kanshi, don ya san muddin ya bar idon Yusuf cikin nasa to zai gano halin da yake ciki, don su tun suna yara sukan laƙanci halin da ɗan uwansa yake ta cikin ƙwayar idanun juna, ko da ko ya ɓoye a fuskar sani. Part ɗin shi ya nufa riƙe da hannun Lamido. Cikin karaya da yanayin cushewar tunani Yusuf ya kalli Adam cikin rawar murya ce, biyayya, ina tsoro, ina jin tsoro, wallahi tsoro nake ji. Adam, kalli yadda Ahmad ya dawo. Adam, ka sani, na sani, iyayenmu sun sani, su kansu su baffa yaya sun san cewa Ahmad Aisha yake so, ita ce burin na ran shi. Sun kuwa san zai iya zaucewa in aka hana shi ita. Adam, yasa suke son sabota mini rayuwar ɗan uwana? Kan shi yake ta jijjigawa da juyawa. Idan shi ya sa lips ɗin shi na ƙasa a baki ya ciza da ƙarfi. Hawayen da suka ciko a idonsa yake son su kwaranyo ko zai dan ji nauyin ko zai daina jin nauyin da ya danne ƙirjin shi, amma ina, abin ya ƙi. Da ƙarfi ya riƙe hannun Adam ya ce, biyayye, ni bana jin kaina, bana jin Aisha, dan uwana nake ji. Adam, ni yanzu na gama tsara komai na komawa school, ba wanda zan gaya mawa sai kai da Ahmad.
Dan ban son su Abba su san zan tafi. Na fi so sai na je na kira su na gaya musu. Amma Adam, ka ga halin da Ahmad yake ciki. Adam, ko dai na fasa tafiyan nan ne? Adam, in na tafi na bar Biyayya da kai kaɗai, zaka iya kula da shi? Cikin rawar murya Adam ya ce, ka je, insha Allah ba komai. Yanda zaka bar mu lafiya, haka zaka dawo ka same mu lafiya. Duk kulan da kake tunanin zaka ba Ahmad, zan haɗa da nawa. Cikin murmushin takaici ya ce, ya ja hannun shi suka bi bayansa a falo, suka yadda zango suna ta ɗan taɓa hira. Har aka kira sallar la'asar, Adam ne ya fara shiga ya je yi alwala, sai Lamido yana fita ya ce, Yusuf, ku yi sauri fa, kun san inna tana nan can tana can tana jira na, kun ga dare yana yi. Tare suka miƙe, Ahmad ɗin ne ya fara shiga yayi alwallan, sai Yusuf ɗin ya shiga sauri sauri yayi ya fito. Har ya zo bakin ƙofar fita, sai kuma ya dawo da sauri ganin abin mamaki. Da sauri ya fito falon, ya kira Ahmad ɗan hannun shi ya jawo har gaban gado, ya kalle shi cikin tuhuma ya ce, Biyayya, jinin menene wannan akan shimfiɗar ka har kan fulanka? Shiru ya cikin kaɗuwa ce, Ahmad, tambayar ka fa nake yi. Cikin inda inda ya kama cewa, a'a, ai dama fa Biyayye, ka daina inda inda, ka gaya min gaskiya. Lamiɗo ne ya katse shi da cewa, wallahi kai dai baka ji daɗi ba Yusuf. Ka faye bincike da ƙididdigar mutane, ka zo gidan sabbin amare don ka ga jini a makwancinsu ka tsaya dogon bincike kai, amma dai an yi surukin banza. Cikin jin daɗin zance Ahmad ya ce, ƙyale shi dai. Duk suka fita suna dariya, amma banda Yusuf, dan shi ya tsargu da jinin da ya gani. Har za su fita Adam ya ce, ba mu faga ƙanwar mu ba. Ras Ahmad ya ji gabansa ya faɗi har sai da ya dafa ƙirjin shi, don shi har ga Allah mantawa yake yi da wata a cikin gidan. Lokaci ɗaya kuma ya ji kunya ta rufe shi, ko ba komai Maryam ba ta cancanci haka daga gare shi ba, don ba laifinta ba ne. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.